Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an kawo maka kyauta, to wanda ya kawo kyautan ka bashi tukuici. Kun gane? Amma waɗansu rowan tsiya, na san babu a Najeriya. Ana ba ta ma sai ta ce, "To, na gode." Ɗan saƙon ko Fanta ko Coke ko ɗan juice ba za a bashi ba. Kila yana jin yunwa, abinci ma ba za a bashi ba. A bashi kyauta sadaka, a bashi kyauta alheri. Manzo Allah ya ce in baka da abin da zaka bayar ma wanda ya maka alheri, kuma in baka da abin da zaka sakanta mishi, to ka masa addu'a Allah ya bashi kaza. Kun gane? Wannan shine fiƙin da zamu ɗauka. Idan mai gida ya ce ga kuɗin cefe ne, ga kaza, wannan na baki kyauta, ki ce, "Kai mai gida, na gode, na gode, I love you baby." Haka za ki ma mai gidanki, shi ma zai ji daɗi, zai yi tunani gobe bari ya baki kyautan kuma da ya fi wannan. Kila za ki karɓa da farin ciki. Amma ki ya baki an ka bilkijo a joɗi kamar an ba ta bi mo shede, kamar ke ne kika je kika nemo mishi kuɗi, ya baki kyauta kuma sai ki haka. Wata ma sai ya bata ma sai ta haka da kuɗi. Ko sake fiska ba ta yi, sai ka ce ita ne ta nema mishi kuɗin. Ko babu a cikin mata? To ba kyau, kar ku yaka. Ana baki ko ₦20 ne ya baki, ko 200 ya baki, ko 100 yana baki, ce, "Nawa ne wannan duka? Nawa mai gida, nawa wannan? Kai, na ji daɗi, kai mai gida, na gode." To gobe zai ƙara. Yanzu in ke ne na mace, ke ne namijin, kika ba da kyauta ba a yi murna ba, gobe za ki ƙara? Ba kowa bane zai iya yi. Don haka ku dinga yin murna in an ba ku kyauta. Ku gwada ma mazajen ku in an ba ku kyauta, wace ce mijinta ya bata kyauta so 50 kuma koyaushe ita kuma ta mi bari zan faɗa takarar a can gaba. Yanzu kada cinye lokaci.